Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban hukumar zaɓe na Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce kafin zaɓen shekarar 2027 za su kammalar an aiwatar da dukkanin gyare-gyare da za a yi na dokar hukumar zaɓe ta ƙasa. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce jam'iyyar PDP ba za ta taɓa samun nasara a zaɓen shekarar 2027 ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya yi alhinin mutuwar sojoji da mayaƙan ISWAP suka hallaka a jihar Borno. Daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya kai ziyara Gabas ta Tsakiya yayin da ya sauka a Saudiya, har ma ya gana da yariman Saudiya Muhammad bin Salman. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. A yau dai muna Talata, 15 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce zai tabbatar dukkanin gyare-gyare da aka samu a dokar zaɓe sun kammala tsaf kafin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Yakubu ya bayyana haka ne a jiya Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Sannan ya musanta labaran da ake yaɗawa cewar an sauke shi daga shugabancin hukumar, wanda ya jaddada cewar har yanzu shi ne dai shugaban hukumar ta INEC a Najeriya. Wannan bayanai na zuwa ne yayin amsa tambayoyi daga 'yan jarida bayan shaida naɗa wasu kwamishinoni na hukumar su biyu da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da su a jiya. Daga bibiyar da suka yi dangane da zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, sun gano abubuwa 142, kuma daga ciki akwai guda takwas da ke buƙatar sauye-sauye. Mahmud Yakubu ya ce zai tabbatar dukkanin gyare-gyaren da ake buƙata a hukumar an tabbatar da su kafin babban zaɓen da ke tafe. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun kai wa sojojin Najeriya hari a sansaninsu da ke Maiduguri, wato a jihar Borno. An kai wa sojojin harin ne a sansanin rundunar haɗin gwiwa ta bataliya ta 153 a ranar Litinin da misalin ƙarfe 3 na dare. Sojoji da dama ne suka rasa rayuwarsu bayan kai musu harin a ƙaramar hukumar Marte ta jihar. Wani da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya ce mayaƙan Boko Haram tsagen ISWAP sun kuma wato sun kama wasu daga cikin sojojin bayan waɗanda suka hallaka. Sannan sun ci ƙarfin ikon garin Marte bayan kama sojojin da dama da suka yi. Haka kuma sun ƙone makamai na motocin yaƙi na sojin bayan da suka kwashe bindigu da harsashi na jami'an. Duk da cewar garin Marte na da tazarar kilomita 38 daga Dikwa, mazauna Dikwa sun ce sun ji ƙarar harbe-harbe da kuma ganin shawagin jirgin sojin saman Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya yi alhinin akan sabbin hare-haren da aka kai jiharsa a kwanakin nan. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Dauda Iliya ya sanya wa hannu a yau Talata, ya ce gwamnatin sana aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin tarayya, sojoji da sauran jami'an tsaro domin tunkarar ƙalubalen tsaro a jihar. Gwamna Zulum ya ce hare-haren da aka kai wa sojoji a kwanan nan abin akwai taɓa zuciya, wanda ya buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da ba da haɗin kai har ma da addu'a. Haka kuma ya miƙa jajensa ga iyalan waɗanda suka taka nakiya a babbar hanyar Damboa zuwa Maiduguri.
Ya ce dukkanin ta'addancin da ake yi abin Allah wadai ne, daga ciki akwai rasa rayuwar sojoji, malamin makaranta da kuma fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba. Gwamna Zulum ya ce zai ci gaba da aiki da jami'an tsaro domin tabbatar da cewar ba a ci gaba da samun faruwar haka a nan gaba ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko ma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce jam'iyyar PDP ba za ta taɓa samun nasara a babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe ba. Wike ya ce son kai da kuma nuna buƙata ne ya sa jam'iyyar ke rugujewa, wanda zai hana ta samun nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekarar ta 2027. Ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya saba yi kowane wata a Abuja. Ya ce shugabanci ne ƙashin bayan ci gaba ko akasin sa. Dangane da batun ficewar gwamnan jihar Delta da muƙarrabansa zuwa jam'iyyar APC, ya yi tambaya kan cewar shin hakan laifi ne ko kuwa goyon bayan shugaba Bola Tinubu ne laifi. Wike ya yi iƙirarin cewar shi kaɗai ne tsohon gwamna da bai goyi bayan shugaban ƙasa ba, amma ya tabbatar jam'iyyar su ta PDP a jihar sa ta samu nasara a kowane mataki. Ministan ya yi gargaɗi kan gaza magance rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar, wanda ya ce muddin ba a samu bakin zaren ba, rigimar za ta ci gaba da ruruwa ne matuƙar ba a ɗauki mataki ba. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sauka a ƙasar Saudiya yayin da yake ziyarar a Gabas ta Tsakiya. Wannan ce ziyararsa ta farko a yankin tun bayan da ya sauka a Riyadh, babban birnin ƙasar. Trump ya yi zama na farko da yariman Saudiya Muhammad bin Salman, yayin daga bisani suka shiga wata ganawa ta sirri. Ganawar da za a gabatar a nan gaba za a yi ne a filin jirgin sama na Sarki Khalid da ke Riyadh a ƙasar ta Saudiya. Daga cikin waɗanda za su kasance a yayin ganawar har da sakataren harkokin waje Marco Rubio. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina